Ta'ala. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman tsarinsa ya kare mu daga miyagun ayyukanmu. Hakika duk wanda Allah ya shiryar da shi, ba wanda ya isa ya batar da shi. Duk wanda ya bata kuma, ba wanda ya isa ya shiryar da shi sai Allah shi shi kadai. Muna shaidawa ba abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama manzon Allah ya isar da amana, ya yi wa umma nasiha, ya bar mu akan gwadabe wanda yake dotar, ba wanda zai sauka da kansa sai wanda yake batacce halakakke. Ya tabbata akan haka har zuwa lokacin da mutuwa ta zo masa, ya koma gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan haka, ya ɗan uwa, hakika Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana faɗa game da siffofi na mu'minai. Sai ka ji waɗannan siffofi da Allah yake siffanta mu'minai da su. In kana so ka zama mumini, kai ma sai ka siffanta da su. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Furqan, yake cewa muminai su ne waɗanda ba sa kiran Allah da wani, ma'ana ba sa shirka, ba sa haɗa Allah da wani wajen bauta. Duk abin da za su nema a wurin Allah kadai suke nema. Duk abin da yake haƙƙin Allah ne, suna mai da shi zuwa ga Allah. Haƙƙin bayi, suna mai da shi zuwa ga ainihin bayi. Wannan ita ce siffa da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta su da shi. Sannan yake cewa ba sa kashe rai, ba sa kashe rai sai da haƙƙin musulunci. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ba sa zakkewa alfasha ta zina, ba sa zakkewa alfasha ta zina. Hakika duk wanda yake aikata waɗannan kaba'ira, waɗannan manya-manyan laifuffuka, zai gamu da mummunan makoma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai ninninka masa azaba a ranar tashin alkiyama, za a dawwamar da shi a cikin azaba ta wulaƙanci. Ila duk wanda yake so ya jawo kansa masifa, ya jawo kansa wulaƙanci, to ya sanya kansa cikin aikata waɗannan alfasha. Allah ya kiyaye. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara faɗa a cikin Suratul Mu'minun, yake cewa mu'minai su ne waɗanda suke kare al'aurarsu sai kadai ga matansu ko bayi da Allah ya halatta musu su ji daɗi da su. Ina fata an gane. Duk wanda ya nemi jin daɗi ko ya nemi biyan sha'awarsa ta bayan waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, to lalle wanda ya saba wa Allah, yana daga cikin waɗanda Allah zai kama su a yi musu azaba ta wulaƙanci. Allah ya kiyaye. A wata aya, Suratul Isra'i, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa kar ku kusanci zina. Bayan Allah, duk wasu laifuffuka Allah yana kar ku yi kaza, kar ku aikata kaza, kar, amma da aka zo batun zina sai aka ce wala taqrabu zina, kar ku kusance ta. Kun ga duk abin da aka ce kar ka kusance shi, to kuma ina ka aikata shi? Kaga aikata shi min babu aula, hanin ya fi tsanani da aikata shi wanda aka ce kar ka kusance. Duk wani abu da zai jawo maka ka yi zina, kar ka kusanci wannan abu. Kuma kar mu manta, cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce, Annabi yake cewa Allah ya rubuta wa ɗan adam rabarsa na zina. Ido yana yin zina, hannu yana yin zina, kafa tana yin zina, sannan al'aura ta gaskata. Aka ce zinar ido shine kallo, zinar hannu shine tabawa, zinar kafa shine ta taka ta tafi inda za a je a yi wannan alfashar. In mun duba wannan, mu auna shi da al'ummar mu da yanayin da muke rayuwa a ciki, sai mu ga waye zai haye, illa ma rahimar rabbi, sai ɗan kaɗan daga cikin mu. Allah ya kiyaye. To Ubangiji ya ce kar ku kusanci zina. Bayan Allah, in muka kalli waɗannan ayoyi da na karanta mana guda uku, a cikinsu Allah ya faɗi manya-manyan siffofi na waɗanda suke muminai. Siffarsu ta farko shine ba sa shirka da Allah. Shirka shine ka haɗa Allah da wani wajen bauta, ka ɗauki abin da yake haƙƙin Allah sai ka ba wani Allah. A gurin Allah kaɗai ake neman lafiya, sai ka neme ta a gurin wani ba Allah ba, ka ce kana nema cuta ta ki ci ta ki cinyewa, a yi maka aiki ka warke. Ba wai ka sha magani ba, wani aiki za a yi, kana zaune yana gida, kana gida, sai ka warke. Ka ga wannan aikin Allah ne, ka ɗauki haƙƙin Allah ka kai shi gurin wani ba Allah. Ko mutum yana neman arziki, ya tafi gurin wani ya ce wai wani aiki za a yi, wannan abin za ka riƙe shi zai sa ka yi kuɗin, wannan shirka ne. Da sauran da yawa daga cikin anwa na shirka wanda mun san duk wanda ya wannan, to lalle bai siffanta da siffa ta ainihin mu'minai ba. Idan ya mutu bai tuba ba, Allah ba zai gafarta masa ba. Zai.
Dawwama a cikin wuta, Allah ya kiyaye. Bayan nan Ubangiji ya ce ba sa kashe rai, ba sa kashe rai sai da haƙƙin musulunci. In dai ba wanda musulunci ya ba da umarni a kashe su ba, ba sa taɓawa. Haka shi ma wanda musulunci ya ba da umarni, ba kowa zai masa haddi ba sai shugaba ko alƙali. Ba haka kawai kai a karan kanka za ka tafi ka je ka ce wane ya kaza, bari in tsallaka in je in masa haddi a gida ba. Ba haka musulunci ya tsara ba. Addinin musulunci addini ne mai tsari, addini ne mai nizam, addini ne mai kaza. Ba a yin komai sai an haɗa hujjoji da komai da sauransu sannan a zarta. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya ce daga cikin siffofin mummunai suna kare al'aurarsu, ba sa taɓa biyan buƙatar su sai ta hanyar da Allah subhanahu wataala ya halatta musu. Duk hanyar da ya take Ubangiji subhanahu wataala bai halatta musu wannan ba, ba sa biyan buƙata ta wannan hanyar. Wanda ya yi uwa ɗaya ne daga cikin ainihin siffofin mu'minai. Sai ga matansu, ko kuma in ba su samu damar ikon yin auren ba, su aiki da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ya ku taron samari, duk wanda ya samu dama a cikin ku ya aure, wanda ba shi da iko ya azumi. Hakika azumi yana taimakawa wajen samun iffa, wajen samun kamewa. A wata ayar Allah ya ce wanda ba su da dukiya, ba su da arziki, su yi haƙuri har zuwa lokacin da Allah zai azurta. Ka sani abin da kake ji na sha'awa, garizar da take motsa maka, sama da miliyoyin mutane wannan abin da motsa musu sun yi haƙuri. Tsoron Allah ya hana su su saba Allah subhanahu wa ta'ala. Ba kawai daga zuciyarka ta raya maka shi kenan za ka ce dole sai ka biya wa kanka buƙata ba. Lokacin da mutum ya ji haka, ya zama dabba. Dabba ita ce wacce in dai sha'awar ta motsa sai ta biya buƙatar ta ko ta halin yaya. Wannan shine dabba. Amma shi mutum yana da hankali, wanda wannan hankalin nasa na control nasa, shi ke control ɗinsa. Zai ga cewa wannan abun ya dace ko bai dace ba, ya kamata, ya bai kamata ba. Ina fata an gane. Ya yi uwa, mu ji yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana sifofin mu'minai. Amma a ƙarshe sai Ubangiji ya ce ne illa man taba wa amana wa amila amalan saliha. Ko da kayi laifin ga musulunci, ko da Allah ya kiyaye shi dan ya zuga ka kayi, to ga wata ƙofa an ce sai wanda ya tuba, ya yi imani na ƙwarai, ya aikata kyakkyawan aiki. To duk wanda ya yi wannan tuba na gaske, ba tuban muzuru ba, Allah zai canja zunubin nasa ma ya koma lada. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah ya canja laifin ya zama lada saboda tuban da kai na gaske. Wata rana wata baiwa Allah ta yi zina, kuma Annabi ya mata sallah. Ina Umar ya ce ya za ta yi zina kai mata sallah? Ya ce ta yi tuban da ta za a raba wa mutanen Madina kam da ya ishe. Saboda haka ashe kenan ko da Allah ya kiyaye shedan ya zuga ka, ka aikata laifin, to akwai ƙofar tuba, za ka iya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ɗan uwa, mu sani babu wani laifi mai girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala bayan shirka da kashe rai wanda ya kai girman zina. Ba wani laifi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala da ya kai girman zina. Allah ya kiyaye. Malamai suke cewa ita wannan zina laifi ne mai girman gaske. Mutum ainihin bayan kashe rai da kuma ainihin shirka, ba wani laifi da yake biyowa bayan mutum ya je ya ainihin aikata zina. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Kamar yadda ya tabbata cewa ran mumini baya halatta sai ga wanda ya aikata abubuwa kamar haka. Na farko, ko dai ya kashe rai a kashe, ko kuma ya fita daga cikin addinin musulunci. Duk wanda ya fita daga cikin musulunci ya ki dawowa, hukuncinsa shine a kashe shi don ya samu sauƙi, don ya kan maimakon ya daɗe a cikin kafircin sai ya zama ɗan kaɗan, sai a kashe shi, hukuncinsa yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kuma mutum mai aure wanda ya zina, shi ma aka ce a kashe. Ya yi uwa, ku ran mumini guda ɗaya a gurin Allah ya fi duniya da abin da yake cikinta. To amma ga wani laifi yau Allah ya ce idan mutum ya yi ba a buƙatarsa, a kama shi a yi masa hukunci. Hukuncin shi ne a kashe, a haƙa rami, gwiwarsa ta nitse a cike, a samu duwatsu madaidaita, a tara jama'a, a rinka murguza masa a jikinsa da kansa tun yana ihu har sai ya daina, har sai ya mutu, sannan a ɗauka a je a mutu. Ku duba girman wannan laifin, girman abin da zai sa shari'a ta ce a aikata wannan. Idan namiji ne ya nemi ɗan uwansa namiji, Malamai suka ce hukuncinsa shine a yi masa irin yadda aka yi wa mutanen Annabi Lut, a ɗauke shi a hau kan ƙaton dutsen da ya fi kowanne girma, a jefo shi ƙasa, ya faɗo ya fashe, sannan kuma a bi shi da duwar wasu a jefe shi, sannan a ɗauki gawar a je a mutu. Ya uwa, ne yake ɗaukar mu muke zuwa muke canja abin da Allah ya halatta mana, sai mu tafi zuwa ga abin da zai ja mana fushin Allah, ya ja mana asarar rai, ya ja mana masifa, ya ja mana tashin hankali cikin duniya da cikin lahira? Allah ya kiyaye. Wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam mai ban tsoro, Annabi ya ce wata rana na gani a mafarki mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il suka zo ni. Ina zaune, muka fara tafiya, sai muka wuce ta wani guri, na fara jin ihu, ana birani, ana kaza. Ya ce da na leka sai na hango wani abu ne aka yi shi kamar tanderin waina, kasko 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 a ciki. Ta ƙasa ana zuba a wuta, ta sama kuma mutane ne maza da mata tsirara suna ta ihu a cikin wannan abu. Nake tambayar mala'ika Jibril, su waye waɗannan? Mala'ika Jibril ya ce wannan mazinata ne na cikin al'umma, su ne Allah yake musu irin wannan nau'in azaba. Ya ɗan uwa, wa zai iya amincewa wannan azaba? Wa zai iya shanyewa? Wa zai iya jurewa wannan azaba? Idan ba za mu iya ba, me yasa muke zuwa muke zakewa abin da Allah subhanahu wataala ya haramta? Ko mu gani ba za mu magana ba. Kana unguwa, mutum zai zo layin ku yana hira da yarinya, ya manne a jikinta, ta manne a jikinsa, ka wuce ka shiga gidanka ka rufe ƙofa saboda ba 'yarka bace, saboda ba 'yar gidanku bace, saboda ba kaza, babu kishi, ba kaza, ba ruwanka da abin da zai je dawo. Wani nasan ma ya ba su sai sanda suka ga dama su dawo, sanda suka ga dama su fita. Wannan shi yasa muke ta fadawa cikin irin wannan albasha, cikin irin ainihin wannan ainihin jarima. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Bayan nan, ya yan uwa, wannan albasha ta ainihin zina da muke gani, Annabi yana zaune da sahabbansa bayan faruwar wannan hadisi, sai yake gaya musu cewa ina so ku zo ku yi min cappa, ku zo ku yi min mubaya akan abubuwa kamar haka. Abu na farko, ku ɗauki alkawarin ba za ku yi zina ba, ku ɗauki alkawarin ba za ku yi sata ba, ku ɗauki alkawarin ba za ku yi shirka ba. Haka sahabbai suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mubayi'a akan waɗannan abubuwa. Sau nawa ka tara kanka, ka sa wa kanka wannan dokar, ka kirawo sunanka ka ce ya wane, zan sa maka doka daga yau, ba za ka yi kaza ba domin sabon Allah ne, kar ka yi kaza domin sabon Allah ne? Ka sa wa kanka sharadai yadda da shaidan ya kawo maka a cikin abin a zuciyarka, sai ka ce da zuciyar, ba na sa miki doka akan wannan abin ba, ba na sa miki doka akan wannan ba, dan me za ki rinka kawo shi? Haka magabata suke hora kansu, suke wa kansu da kansu hukunci, ba sa haƙura har sai sun ga an tsara ransu suna masu imani, suna ainihin yan aljanna. Ta fata gani haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku zo a yi mubayi'a akan haka. Yanzu waɗannan laifuffukan kisa da zina da sata, ku kula yadda suka yaɗu a cikin al'umma, suka zama ruwan dare. Na fata gani mutum zai ɗauki babur a daidai da sauri ya hau kan titi ba don ya samu kuɗin halal ba, don neman kuɗin haram. Allah ya kiyaye. Ba gaba ɗaya suke ba, amma akwai ƙatarsu. Kawai burinsa ya ɗauke ka da wani a gefe, in an shiga ya san hanyar da zai biya taka birkin da gaba ɗaya za ku zungura ku lila, shi kuma wancan ya zare waya ka, sai a ce ba can za mu je ba, sai a sauke ka, sai su yi gaba. Shi aikin da ya fito yake na wuni guda, abin da zai ci da shi ya ci ya sha da sauran. Akwai unguwar da aka kama wayoyi a rami, an ce sun fi guda nawa, ana cewa duk wanda yake da yake ya zo ya bayani a ɗauki a masa. Kowa ya yi shiru saboda mutum ya san ya aikata laifin babu wani hukunci da za a yi ba, ba wani abu da zai ainihin biyo baya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Imam Ahmad rahimahullah, Imam Ahli Sunna, wanda yake cewa bai san wani laifi ba a gurin Allah subhanahu wa ta'ala bayan kashe rai wanda ya kai girman zina. Ya ce bai san wannan laifin ba. Wani bawan Allah da ake cewa da shi Munziri rahimahullah yake cewa ya inganta cewa duk wanda yake shan giya ya mutu bai tuba ba, za a tashe shi tare da masu bautar gumaka. Dalilin ya mutu yana shan giya bai tuba ba. Ya ce amma fa ku sani, zina ta fi wannan muni ranar tashin alkiyama.
Halin da mazinaci zai sa tsinci kansa a ciki ranar tashin alkiyama ya fi wannan muni. Haka wannan bawan Allah yake faɗa game da ainihin wannan jarima. Ya ‘yan uwa, hakika wannan laifi na zina mataki mataki. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Mutum ya yi zina da matar da take ba 'yar gidansu ba, ba 'yar uwarsu ba, wannan al'amari ne mai girma, zai jawo masa fishin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya fi girma shine mutum ya yi zina da wacce take mai aure. Wanda ya fi wannan laifi ya fi girma shine mai aure ya yi zina. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Kamar yadda ake cewa duk wanda yake da aure ya yi zina, hukuncinsa a kashe shi. Wanda ba shi da aure kuma za a masa bulala, sannan za a yi masa tagrib. Tagrib shine za a canja masa gari, sai ya je wani gari ya yi shekara guda sannan ya dawo wannan gari. Bayan an tara jama'a an zane shi, an zane shi kuma sai a zo a canja musu ainihin gari. Wasu malamai suke cewa idan mace ce ma za a yi mata tagrib, dole sai an ɗauki wani daga cikin gidansu ya raka ta, ko karanta ko wanda ya je ya tsaya ta, dan ba za a je ta a garin ba malami ba. To sai ya je sun zauna, sai bayan shekara ɗaya sai ta dawo. Me yasa shari'a za ta yi haka? Saboda ku hana. Duk wanda ya ga yar uwarsa za ta yi zai hana. Me yasa aka ce in mutum ya yi kashe rai, diyar da za a bayar danginsa ne za su haɗu su bayar? Saboda ai in kun san ku za ku ba da diya, da ya ɗauki mota, in kun san bai iya ba, za ku je ku riƙe mukullin, ku ce ba zai yi ka ja mana ba, don in ka tafi yanzu mu za ka dawo. To shi yasa ita ma a nan shari'a ta ce ga hukuncin yadda zai. Allah ya kiyaye mu, Allah kuma ya samu dace. Ubangiji subhanahu wataala au annabi abuwan sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce mutum uku Allah ba zai kalle su ba ranar tashin alkiyama, ba zai tsarkake su ba, sannan za a yi musu azaba mai raɗaɗi. Na farkon su, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shaykhun zani, mai aure wanda yake yana zina, ko da ba tsoho ba aka ce mai aure, duk wanda ya aure kuma ya zina, ranar tashin alkiyama Allah ba zai kalle shi ba, ba zai masa kallo na rahama ba, sannan za a masa azaba mai raɗaɗi mutukar bai tuba ba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai mai mulki maƙaryaci, kana jagorantar mutane kana zura musu ƙarya, za a yi kaza, za a zo da kaza, za a yi waye, shi ma Allah ba zai kalle shi ba a ranar tashin alkiyama, ba za a riga masa ba. Na uku kuma shine a'ilun mustakbir, talaka mai girman kai, ba kuɗi sai shege girman kai, shi ma Allah ba zai kalle shi ba ranar tashin alkiyama. Ya kamata duk wata hanya, wani abu da zai sa ya kaskantar da kai ya kasance a cikinsa, amma ya zo daga kai da girman kai da kaza, shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala ba zai kalle shi ba a ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Ya yan uwa, wannan laifi na zina yana jawo mana abubuwa da yawa. Na farko daga cikin abubuwan da yake ainihin jawo mana shine akwai kwarjinin musulmai zai zube gaba ɗaya. Za ku ga ba mu da kwarjini. Duk inda aka ga musulmi za a dinga ganin mu haka haka, wanda a da mutum ɗaya musulmi in ya bi hanya sai ga kowa yana jin tsoro, ana haba haba, kafirai suna jajja da baya. Amma yanzu ba mutum ya zo ma walala cikin kafirin, wasu tana ganin ma tana bin sa ma kuɗi. Wata in wata ran ya zo ya taɓa taɓa ta, bai biya ta kuɗin ta ba. Yanzu me zai sa ta ga mutuncinsa? Me zai sa ta girmama shi? In ta ga waninsa za ta ce kai ma da taka, ita ce dai bata sani ba. Saboda wannan yana zubar da ainihin kwarjinin musulmi, Allah ya kiyaye. Sannan bayan nan akwai faruwar cututtuka. Akan samu cututtuka kala kala. Duk sanda al'umma ta zai wa zina ta yawa a cikin al'umma, to cututtuka za su faru da yawa a cikin wannan al'umma. Ita wannan cutar ba sai lalle wanda ya yi laifin ba, da wanda ya yi da wanda bai ba, za a yi ta ganin cututtuka a jikin mutane. Wani ma ba san da ya kashe shi ba, wani ma ba san da ya kashe shi ba, haka haka za a yi ta samun ainihin yaduwar cututtuka. Abubuwan da yawa na faɗe su a larabci, amma a nan ba za su zo ba gaba ɗaya. Abin da nake so ko dalilin da ya sa na kirkira mana wannan kuɗuba shine wata musifa da ta tinkaro mu, wacce wajibi ne mu tashi mu yaƙe ta. Ta taho daga ainihin Turai, daga yammacin duniya, cewa a yau akwai wata hanya da suke so kamar za su hana ko su sauƙaƙa wa mutane yin zina. Shine wani mutum mutum, wata 'yar tsana da aka ƙirƙira, an yi ta da siffa kala-kala. Akwai yarinya, akwai tsohuwa, akwai kaza da sauransu. Mutum zai siyo ya ajiye a gida, sai ya rinka jima'i da ita kamar yadda yake yi da matarsa, yana biya wa kansa buƙata. Masu kuɗi suna ajiyewa a gidansu, Manya-manyan hotel suna siya su ajiye ga masu kai musu ziyara. Yanzu ya 'yan uwa, ƙoƙarin tashin hankalin shine ƙoƙarin da suke yi wajen sauƙaƙa wannan abu. A yanzu farashin ta miliyan 1 ke siyarwa. To sun ce ƙoƙarinsu da shirin da suke ya za su sauƙaƙa abun ya zama farashi ne mai sauƙi, kowa zai iya siya, kowa zai iya mallaka. Wannan ko ba abun mamaki ba ne. Da in an ce mafi adna shai ko mafi ƙarancin wanda ya fi kowa talauci a cikin mutane zai mallaki waya, ba dariya muke muna cewa ba zai yi ba, ko ba haka ba ne? Amma yanzu almajiri da kwanansa da kiɗansa a gefen aljihu yana tafiya yana ji yana gyaɗa kai. Kwaman almajiri ko ba layi tana da faɗin da zai zuba waƙoƙinsa da wayoyinsa yana ji. Mun taɓa tunanin wannan illa ne gare mu? Mun taɓa tunanin yaushe aka yi, yaushe muka wayi gari a haka? To wallahi a duk wannan ma idan muka zuba ido ba mu tashi mun yaƙi abin, mun kai kuka wurin shugabanninmu cewa su yaƙi wannan abu ba, ba mu san sanda zai zo ya mamaye mu ba. Ya kamata mu kai kuka a rubuce, a gidan rediyo, a baki. Lalle ya kamata hukuma ta kama duk wanda aka samu yana odar waɗannan abubuwa, da duk hotel da wuraren da wanda ya ajiye a gidansa aka gani kiri-kiri, ya kamata hukuma ta kama shi. Idan an hana odar abinci saboda tattalin arziki, to wannan kuma mu zo a hana odarsa saboda tattalin mu samu yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Kan mu fada fushin Allah. Wannan tsoron aljihunmu ne, wannan kuma tsoron Allah ne. A nan ya kamata a tsaya a yi duk abin da ya kamata. Ina fata an gane. Idan an hana odar gawayi saboda zai sami illa, za mu samu kaza wajen girki, wajen kaza, to wannan kuma wutar jahannama ce, ba wutar duniya ba ce. In an sake an bar shi ana yi ana kaza, mutane za su tsunduma cikin wutar jahannama. Saboda haka wajibi ne mu tashi mu yaƙi wannan abu. Ba wani abu ne dalilin su ba, illa na farko suna so su zina ta yaɗu a tsakaninmu, sai ya zama mutuncin namu ya ƙara zubewa, musuluncin a baki ba a aikace ba. Na biyu, dama suna jin haushin mun yi yawa. Ta wace hanya za a bi a rage mu? Idan kowa ya mallaka, dole duk wanda yake da ita sai ya nisanci matarsa, sai ya kusanci matarsa, sai ya zama kun daina haihuwa. Su kuma har kullum burinsu ya za a yi kurabu, ya za su rage mu, ya za mu daina yawa, ya za mu yi kaza da sauransu. Saboda haka ya yan uwa, ya kamata a irin wannan yanayin idan wannan masifar ta bullo, to ba mu fa da abin da za mu tashi mu yaƙe ta ba, ba mu da hanyar da za mu iya dakatar da ita idan ta kunno kanmu. A wannan zamanin da ba wanda yake kula da matarsa za ta tafi unguwa, ta fita tsirara babu ruwansa, ta fesa turare, ta wanka, bal ma yana jin daɗi cewa matarsa ta yi kwalliya za ta fita unguwa, za a gani a ce ya iya zaɓar mata. Ko yana ɗora su a gaban mota, duk yadda ya je sai ya taka birki, wai a hango a ga cewa kala ce matarsa, kala ce, ya iya zaɓe, ya iya kaza. Yarka za ta tafi makaranta, da ba ruwanka da irin kayan da za ta sa, za ta tabarruji, ta yaye jikinta, ta yaye kaza gaba ɗaya. Kowa mutane matasa suna rayuwa wasu iri. Allah Allah mutum yake sami yadda zai biya buƙata. Idan wannan masifar ta bujiro mana, ya muke ganin za mu koma? Ya muke ganin al'ummar mu za mu koma? A garin nan akan iya samun yaro ya ɗauko yarinya da Kaduna ya ajiye ta a ɗakin da sati guda. Wannan fa mutum ce yadda ba zai ji tsoron ko ta fito ko a gan shi ko kaza. To ita wannan yan zina ba ta ci, ba ta sha, ba a mata wanka, ba a mata komai, kawai sai dai kullum ya ta iskancinsa, yana ta jarimarsa. In ka zo ya tura ta ƙarƙashin gado, ba kama san me ya faru a cikin ɗakin ba. Saboda haka ya yan uwa, wajibi ne mu tashi yaƙi wannan zahira, mu nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar tsarkake zuciyarmu, ta hanyar jan kunnen kanmu da 'ya'yanmu da matanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kama da kanmu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.